Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na zawarcin Lucas, sannan kuma Tottenham ta zuba ido akan Johnson. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na shirye-shiryen ɗaukan ɗan wasan England na Harry Kane mai shekaru 30 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Haka zalika kuma Spurs ɗin ka iya amfani da kuɗin ta sai da Kane ɗin domin ɗauko ɗan wasan Barcelona nan kuma na tsakiya na Ivory Coast, wato Franck Kessie mai shekaru 26, da kuma mai tsaron baya na Faransa, wato Clement Lenglet mai shekaru 28. Tottenham na zuba ido akan ɗan wasan Nottingham Forest ɗin nan kuma ɗan gaba, wato Wales Brennan Johnson mai shekaru 22, idan ta sai da Harry Kane. Ɗaya daga cikin masu ƙungiyar Chelsea, wato Todd Boehly, ya bi ƙungiyar Barcelona a zuwacin ɗan wasan Paris Saint-Germain ɗin na gaba na Faransa, wato Kylian Mbappe mai shekaru 24. Ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Chelsea na duba yiwuwar musayar mai kai hari na Belgium, wato Romelu Lukaku mai shekaru 30, da kuma ɗan wasan gaban nan na Serbia mai taka leda a Juventus, wato Dusan Vlahovic mai shekaru 23. Liverpool na shirin ƙara kuɗi domin taya ɗan wasan Southampton ɗin nan kuma na gaba na Belgium, wato Romeo Lavia, kan farashin fam miliyan 50, yayin da ƙungiyoyin Chelsea da kuma Manchester United ke zawarcin matashin ɗan wasan mai shekaru 19. Liverpool na gama kammala yarjejeniyar sayan dan wasan Leicester City inda na tsakiya na Ingila, wato Trey Nyoni mai shekaru 16. Da alama dai West Ham na gab da haƙura da ɗan wasan nan na Southampton kuma na tsakiya na Ingila, wato James Ward, bayan amincewa da tayin fam miliyan 40 har sau biyu kan ɗan wasan mai shekaru 28. Burnley ya tattaunawa da Arsenal akan kwantiragi mai dogon zango kan ɗan wasan tsakiyar da na Belgium, wato Albert Sambi mai shekaru 23, yayin da ɗan wasa Austin Trusty mai shekaru 24 ka iya koma Gunners ke sahun gaba a zawarcin mai tsaron gida na Amurkan. Paris Saint-Germain bata shirya amincewa ta yin fan miliyan 30 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Hilal ta ƙasar Saudiya ta sanya akan dan wasan tsakiyar na Italiya mai taka leda a PSG, wato Marco Verratti mai shekaru 30. An sami rahotannin cewa Arsenal na duba yiwuwar ɗaukar ɗan wasan Napoli ɗin nan, wato Giorgi Kvicha mai shekaru 22. An bayyana cewa Arsenal ta samu ƙwarin gwiwa ne saboda dangantakar da ke tsakanin ƙungiyar ta London da kuma sabon daraktan wasanni na Napoli. An fahimci cewa a baya Napoli ta yi watsi da bukatu da suka samu akan ɗan wasan da ƙungiyoyin Premier League. Khvicha ya taka rawar gani a kan wasan ta gabata a Napoli, inda suka lashe gasar Serie A, yayin da ake tunanin ɗan wasa ne shi wanda ya tasiri a tsarin Mikel Arteta. Har ila yau da waɗansu rahotanni na nuna cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal na zawarcin ɗan wasan nan, wato Muhammad Kudus, da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Ajax a wannan bazaran. Bayan sun ɗauko Kai Havertz da kuma Declan Rice da kuma Jurrien Timber. Tsohon shugaban Arsenal, wato Steven Mislintat, zai iya taka rawar gani a yunkurin Gunners ɗin na ganin ta ɗauko ɗan wasan, wato Muhammad Kudus, a wannan bazarar, a yayin da shine daraktan fasaha na ƙungiyar ƙwallon ƙafa na Ajax a yanzu. Daraktan wasan Arsenal, wato Edu, ya riga ya aiki tare da Mislintat domin kammala yarjejeniyar Jurrien Timber, kuma yanzu yana iya komawa kan teburin tattaunawa da magajin nasa a ƙoƙarinsa na ɗauko ɗan wasa, wato Muhammad Kudus.